إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, yau 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, inda za mu tashi akan aya ta 41. Wannan kuma shine majalisinmu na 15 a wannan wata mai albarka. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah ta'ala ya ce, wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, kuma haƙiƙa an yi wa manzanni a gabaninka izgili, fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, sai sakamakon abin da suke izgili da shi ya auka ma waɗanda suke yin izgilin. Wannan aya, kamar yadda ya gabata a baya, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa mushrikai suna yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam izgili duk inda suka haɗu da shi. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Allah ce idan waɗanda suka kafirta suka ganka ba sa yi maka komai sai izgili, suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine wanda yake aibanta ababen bautarku. To wannan aya kamar lallashi ne Allah subhanahu wataala yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama akan wannan izgili da suke yi masa, cewa ba shine farau ba, ba su ne kuma farau ba. A da can Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da manzanni zuwa ga mutanensu, zuwa ga al'ummominsu, kuma an samu da dama daga cikin waɗannan al'ummomin sun riƙa yi wa waɗannan manzanni izgili, wanda da ƙarshe kuma suka girbi sakamakon wannan izgili da suke yi musu. Allah subhanahu wataala ya saukar musu da azabarsa ta nan duniya, wanda kuma azabar lahira take jiransu. Haka kamar wannan lallashi ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma jan kunne da gargaɗi ga su masu yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam izgili, cewa ko ba jima ko ba daɗe za su girbi wato sakamakon wannan izgili da suke yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tun a nan duniya ko kuma in an je lahira. Ubangiji subhanahu wataala zai nuna musu haka. Allah ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haqiqa an yi wa manzanni gabaninka izgili, ya kai wannan annabi. Don haka kai haƙuri akan wannan izgili da suka yi maka, suke yi maka, kamar yadda annabawan da suka gabace ka suka yi ta yin haƙuri akan izgilin da mutanensa suka yi ta yi musu. Sai fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Allah ce ka yi haƙuri kamar waɗanda suka gabace ka na wato annabawa waɗanda suke da azama, suke da girma, suka yi haƙuri. Kada ka yi musu garaje, kada ka yi musu gaggawa, domin ƙarshen abin da za su girba akan wannan abu da suke na izgili idan ba su tuba ba, wani abu ne da ba zai musu daɗi ba. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Saboda waɗanda suka yi izgili Ga manzannin da suka gabata sun girbi sakamakon wannan izgili da suka riƙa yi. Haka kai ma kai haƙuri. Wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Allah ya ce hakika an ƙaryata manzanni gabaninka, fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryatawar su da aka yi, wa uzu, kuma aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta zo musu. To haka Allah yake nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da haƙuri, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hakan yayi ta yi, yayi ta musu haƙuri, ta musu haƙuri. Yana cewa rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fa sabar. Lokacin da aka zo aka gaya masa wata bakar magana da wani ya faɗa dangane da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ji kan Annabi Musa, an cutar da shi da abin da yafi wannan ma yayi haƙuri. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yin haƙuri da abin da suke yi masa na izgili. Waɗannan manya-manyan kafirai da suka riƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili da su maganganu marasa daɗi, tun a duniya Allah subhanahu wataala ya nuna musu sakamakon izgilinsu, domin lokacin da aka zo yaƙin Badar an san cewa wannan yaƙi duk ya tafi da yawancinsu, banda waɗanda Allah ya riga ya rubuta cewa za su musulunta. Allah ya bar su har zuwa lokacin musuluntarsu. Amma manya-manyan kafiran a wannan lokaci duk suka tafi, irin su Abu Jahal, irin su Shaiba ibn Rabi'a da Utba ibn Rabi'a da Umayyah ibn Khalaf, duk a lokacin aka kashe su a cikin wannan yaƙi. To kaga abin da Allah yake gaya musu zai faru da su ya faru, shine fahaqa bihim fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke wa izgili, sakamakon izgilin su ya auka musu, ya kewaye su ta ko ina. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama abinan ransa ne, kuma ya zanto har ila yau tasliya ga mabiyansa, cewa duk wanda za su ga yana yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam izgili, kada wani ya daga musu hankali, ya sa musu hawan jini, ya sa su kasa zaune su kasa tsaye. Wata sunna ce ta Allah subhanahu wataala. An yi ta yin irin wannan a baya, manzanni duk da suka zo an musu izgili. Saboda haka ba wani abu ne sabo a duniyar nan ta Allah subhanahu wataala, wani abu ne da ya sha faruwa, amma su jira duk wanda ya yi wannan izgilin zai ga sakamakonsa. Kuma haka sunnar Allah take, kamar da Ibn Taymiyyah ya sha faɗa cewa duk wanda ya yi wa Allah subhanahu wataala izgili, duk wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ci mutuncinsa, to ko ba a hukunta shi ba, ƙarshe rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Ƙarshe zai gamu da gamansa, zai gamu da waɗanda za su yi masa abin da zai zamo sakamakonsa. Sannan Allah ya ce qul, ka ce man yakla'ukum bil laili wan nahari minar Rahman, wane ne yake kare ku dare da rana daga azabar Allah mai rahama? Bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun, bari a'a, suna dai bijirewa ambatan ubangijinsu ne. Munasabar wannan aya da ayar da ta gabata, wato ayar da ta gabata Allah subhanahu wataala ya lallashi manzansa sallallahu alaihi wa sallama dangane da izgili da kafirai suke yi masa, ya kuma nuna cewa wannan izgili da suke yi ba zai tafi a haka ba. Ubangiji subhanahu wataala zai saukar da sakamakonsa mai tsanani game da abin nan, game da wannan izgili da suke. To a nan kuma sai Ubangiji subhanahu wataala yake ambatan cewa, yake nuna cewa abin da yake rudar waɗannan kafirai har suna yi wa manzo izgili, suna yi wa Allah da mu'minai izgili, shine rahamar Ubangiji subhanahu wataala da ta bebeye su, kulawar Ubangiji da yake yi musu ya tsare su kamar yadda ya tsare sauran halittu, ya zanto bai saukar musu da azabarsa ba, kuma bai bar abubuwan da su cutar sun cutar da su ba. Wannan samun kulawa ta Ubangiji da tsaro na Ubangiji da yake musu shi ya ruɗe su har suke ganin cewa za su iya ja da Allah subhanahu wata'ala ko za su iya wa manzanninsa a abin nan. Amma allolin da suke takama da su ba za su iya kiyaye su daga komai ba. Allah in ya so yi musu azaba shine zai yi musu azaba, ba mai iya tsare su. Shine Allah ce qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar Rahman, kace ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ga waɗannan kafirai da suke maka izgili, wane ne yake tsare ku dare da rana minar rahmani, daga azabar Allah mai rahama? Wannan gaba ta minar Rahman malamai suna da tafsiri biyu da suka yi mata. Wasu malamai suka ce minar Rahman ana nufin maimakon Allah mai rahama, Qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar Rahman, ay badalan minar Rahman. Wato wane ne yake tsare ku dare da rana maimakon Allah mai rahama? Wato sai zanto min anan bi ma'ana badal, bi ma'ana badalan minar Rahman, kamar da Allah yake cewa walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Walau nasha'u, da mun ga dama, laja'alna minkum mala'ikatan, da mun sanya mala'iku a maimakon ku, fil ardi yakhlufun, za su maye gurbin ku a bayan ƙasa. Kaga minkum ay badalan minkum, ay laja'alna badalan minkum mala'ika, da mun sanya mala'iku a maimakon ku. Saboda nan ma minar rahmani ai a maimakon Ubangiji mai rahama, wane ne zai tsare ku? Saboda haka wannan aya tana nuna cewa wato babu wani wanda yake tsare bayi, babu wanda yake tsare halittun Ubangiji subhanahu wata'ala daga azaba sai Allah mai rahama shi kansa. Wannan tafsirin shine ikhtiyarin, shine zabin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Kathir da Abdurrahman As-Sa'di rahimahumullah. Don haka Ibn Taymiyyah yake cewa babu wanda yake tsare halitta da daddare da rana, ya tsare su ya kare su daga dukkan wani abin ki sai Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda yake cewa amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman lil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah yake cewa amman hadha alladhi huwa jundun lakum, wane ne wannan da zai zama runduna gare ku, yansurukum min dunir Rahman, wanda zai kare ku ba Allah ba? Wane ne wanda wata runduna suke kuke da ita wacce za ta kare ku ba Allah ba? Inal kafiruna illa fi ghurur, ci kafirai ba sa cikin komai sai cikin rudi. Amman hadha alladhi yarzuqukum, wane ne wannan da yake azarta ku, in amsaka rizqahu, in ya riƙe arzikin sa fa, bal lajju fi utubin wa nufur. Sun yi zurfi ne, sun nutse a cikin tsaurin kai da kuma bijirewa. Saboda haka wannan shine tafsirin wasu daga cikin malamai cewa minar Rahman ana nufin maimakon Allah mai rahama. Ce qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman, kace wane ne yake tsare ku dare da rana in ba Allah mai rahama ba? Wasu daga cikin malamai waɗanda su ne mafiya yawan malaman tafsiri, abinda suka ce minar Rahman ana nufin min azabir Rahman. Qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman ay min azabir Rahman. Wane ne yake tsare ku dare da rana daga azabar Allah mai rahama? Wannan shine tafsirin Muqatil ibn Sulaiman a tafsirin sa, Ibn Jarir at-Tabari Shaykh al-Mufassirin, Abu Sa'ad as-Sam'ani a tafsirin sa, Zamakhshari, Al-Qurtubi, Ibn Ashur ash-Shanqiti da sauransu. Duk sun tafi akan cewa minar Rahman ana nufin min azabir Rahman. Sai ya zanto daidai da fadar Allah subhanahu wataala da ta zo dangane da maganar mu'min ali fir'aun da yake cewa ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ard faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Ce ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulku al-yawma zahirina fil ard, a yau dai ku kuke da mulki kuma kuna masu rinjaye a bayan ƙasa, kuna da galaba a bayan ƙasa. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, to wane ne zai taimake mu daga azabar Allah in ta zo mana? Daga ce min ba'sillah, wane ne zai taimake mu daga azabar Allah, wato ya kare mu daga azabar Allah yayin da ta zo mana? To haka nan ma minar rahmani ay min azabir Rahman, min ba'sir Rahman. A dunkule dukkan wani mahaluki yana buƙatar rahmar Ubangiji subhanahu wata'ala da kariyarsa dare da rana. Don haka dukkan halittu suna da wannan buƙata. Ubangiji yana tsare su lokacin da suke cikin baccinsu, ko kuma da rana lokacin da suke hada-hadarsu, a lokacin da suke fita kai kawo, a lokacin da suke cikin gafala, ba su san abin da yake bujuro musu ba. Suna cikin wannan kariya ta Ubangiji ne, duk da cewa kuma da yawa daga cikinsu suna butulcewa Allah subhanahu wata'ala, suna kafirce masa duk tare da wannan tsaro da yake musu. To wannan bayani ne da yake nuna cewa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta kewaye dan adam ta kowane janibi, ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare cikin ƙarƙashin rahamar Allah yake. Rahamar tsaro, banda rahamar samar da shi da bashi lafiya da bashi arziki da ci da sha da sauran abubuwan bukatunsa, to akwai kuma rahamar tsaro da yake cikinta wanda shi bai sani ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce bil laili wan nahar, qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman.
Bil laili wan nahar, dare da rana. Wanda da an isti'abil waqt, a nuna cewa duk wani lokaci, kamar cewa aka yi man yakla'ukum fi jami'il awqat, ce wane ne yake ba ku tsaro a kowane lokaci. So haka aka fara faɗar dare saboda galibi ababen tsoro sun faruwa a cikin dare. Duk wasu waɗanda suke ƙoƙarin cutarwa to sun fi samun kafa da dama da sauƙin su yi cutar su a cikin duhu, a cikin dare, sawa'un mutum ne ko dabba ne ko aljan da sauransu. Saboda haka sai aka fara faɗar dare don shi ne ɗan adam yake jin buƙatar tsaro a cikinsa fiye da kowane lokaci. Sannan aka faɗi rana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa kowane ɗan adam mala'iku ko mala'ika wanda yake kula da shi, yake tsare shi daga dukkan wasu ƙwari ne, wasu dabbobi ne masu cutarwa, wasu namun daji ne, mutum ne ko aljan, hatta waɗannan cututtuka yanzu da ake magana da muke ta rayuwa a cikinsu, ana ta ya za a yi a bullo musu da wannan corona da sauran abubuwa da muke gani na cututtuka da virus da suke ta damun mutane. Ai Ubangiji subhanahu wataala yana kare mu. Da yawa abin da dan adam zai yi, zai dan yi iya bakin kokarinsa ne, irin kaɗan taɓuka dai ya fi a ce kawai ba kai komai ba. Irin yadda za ka ga yaran da suke tsaya akan titi, in an ka tsaya da mota ya zo dan fesa ruwa ya dan goge ma gilas, ka dan bashi kuɗi, kaga dai ya fere kawai ya zo ya ce ba ni, ya dan taɓuka wani abu ne, alal akalla ya nuna yana so ya dogara da kansa. To saboda haka in ya dan taɓuka ka kuma sai ka ɗauka ba wai dan abin da yayi ya dame ka ba, daman kana iya kai ka iya fita ka goge gilas ɗinka. To Ubangiji subhanahu wataala abin da yake yi na kare mu ya fi duk wannan abin da mu muke yi, amma ba mu sani ba. Shi ɗan adam gani yake ƙoƙarin sa ne, shi sai mun ci nasara, sai mun yi kaza, sai mun ci ƙarfinta, sai mun murkushe ta, sai mun yi haka. Zaka je na ta yi dan ko na har wani katun aka yi, an yi shi corona din, wani mutum da kansa irin na corona din, da irin su kuma malaman lafiya sun shiga wannan takunkumin da suke sa kansu a ciki, an wani gwara kai shi wanda ce sai mun gama da ku, sai mun gama da kai, ana gaya corona. To kaga wannan duk mantawa ake da cewa akwai wani tsaro, akwai wani tsaro na Ubangiji wanda yake kewaye da dan adam, wanda yake kewaye da dan adam. To dan adam baya sanin wannan. Mu'mini shi ya kamata ya riƙa tuna, qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Saboda duk waɗannan abubuwa suna nan kewaye da dan adam. Ubangiji kuma ya sanya mala'iku wanda ba bacci za su yi ba. Lokacin da kai kake bacci, zuwa bacci za su yi ba. Aikin da aka bashi kenan ya kula da kai, ya tsare ka, sawan kana farke ko kana bacci. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, ay bi amrillah wa iznillah. Wato akwai mala'iku gabansa da bayansa shi dan adam, yahfazunahu min amrillah, wanda suke yi gadin sa, suke tsaransa da umarnin Allah da izinin Allah. Saboda duk abin da zai zo ya cutar da shi, Allah bai yi izinin wannan abu ya cutar da shi ba, su za su dakatar da shi. Kai baka sani ba, kai dai zaka yi dan naka bakin ƙoƙari ka sa takunkumin ka, kai waye kai waye, wannan iya abin da zaka iya kenan. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya baza waɗannan mala'iku suna aikin su. Shi yasa kullun ake cewa ai ta addu'a, ai ta addu'a, wannan kariya da Allah yake bayarwa ya ci gaba da bayar da ita. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza. To shine mai rinjaye, mai ƙarfi akan bayinsa, ma yana aiko muku kuma masu gadin ku, masu tsaron ku. Mujahid ibn Jabr, almajirin Ibn Abbas, yake cewa ma min abdin illa lahu malakun muwakkal yahfazuhu min nawmihi fi nawmihi wa yaqظatihi min al-jinni wal insi wal hawa, fama minha shay'un ya'tihi illa qala lahu al-malak wara'aka illa shay'un adhina Allahu fihi fayusibuhu. Mujahid yake cewa babu wani bawa face Allah subhanahu wataala ya wakilta wani mala'ika da yake masa gadi, yake tsaransa a baccinsa ko a farkensa, yana tsare shi daga aljanu da mutane da kwari masu cutarwa. Fama minha shay'un, babu wani abu daga cikin waɗannan halittu, mutum ko aljan ko dabba ko wani ƙwaro ko wani virus, ya'tihi ya zo zai cutar da ɗan adam, illa qala lahu malak, sai mala'ikan nan ya ce da shi wara'a, kuma baya, illa shay'un azina Allahu fihi fayusibu, sai abin da Allah ya izini ya same shi, shi zai same shi. Saboda cikin kular Ubangiji muke. Shi yasa ta'abiri, wato fito da jumlar da kalma ar-rahman, ar-rahman, dan wani duk ya ƙara nuna maka cewa rahamar Ubangiji ce take abin nan. Ubangiji yana da wannan irin wannan abin nan din, ce A baya can wahum bi dhikri rahmani hum kafirun. Aka yi amfani da kalma ar-rahman saboda a nuna cewa yana musu rahama amma kuma suna kafirce masa. Amma suna kafirce masa. Allah subhanahu wataala da yayi maganar tsuntsaye a sama, wa yaqbidna ma yamsikuhunna, sai ce illa Rahman, saboda a lokacin kawai rahamar Ubangiji ce, tausayi ne na Ubangiji zai sa abin ya tsaya ya ta tafiya haka. Haka nan ko jirgi ka shiga babu mai riƙe ka sai illa Rahman, sai Ubangiji mai rahama. To ambatan rahama a nan dan a nuna cewa rahamar Allah bai take ga dan adam. Sai balhum an zikri rabbihim mu'ridun. Bal a aka watsar da magana da waɗannan kafirai, aka dawo ma da magana da su da zamirul ghaiba, wanda da ana magana da zamirul mukhatab, qul man yaklaukum, aka kawo shi da sigar waɗanda ake magana da su. Amma da aka yi idrab aka ce bal, sai aka ce an zikri rabbihim, amma watsar da su magana da su an dawo ana magana da zamirul ghaiba. Allah ce ba haka ba ne, su dai waɗannan kafirai an zikri rabbihim mu'ridun, suna bijirewa ambatan ubangijinsu, wato suna bijirewa dukkan wani wa'azi da yake zuwa daga Allah, su bijirewa alqur'ani, su bijirewa wa'azuzzukan da alqur'ani ya zo da su, su bijirewa hujjoji waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin alqur'ani wanda suke kafa musu hujja akan samuwar Allah da kaɗaitakar Allah da wajabcin abi Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Duk suna bijirewa wannan, ba sa la'akari, ba sa tadabburi a cikinsu, ba sa ɗaukan su a matsayin komai, sun yi watsi da su saboda wauta. Wannan ta sa suke haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani, suke shirka da Allah subhanahu wata'ala, suke zalunci, ba su karɓi, ba sa karɓar duk wata nasiha da ake musu, ballantana su samu shiriya, ballantana su samu taufiki a cikin lamarinsu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ba ma sa bujiro da tuna Allah subhanahu wataala a zuciyarsu, ballantana har su ji tsoronsa. Kamar yadda Ibn Kathir yake cewa la ya'tarifuna bi ni'mati bi ni'amihi alaihim wa ihsanihi ilaihim, basu ma yadda cewa Allah shi yake musu ni'imomin ba, basu yadda Allah cewa shi yake musu ihsanin ba, bal yu'riduna an ayatihi wa ala'ihi, suna bijirewa ayoyinsa da abin nan. Mutum nawa ne yake jin cewa Ubangiji subhanahu wataala ne yake ni'imta shi cikin abubuwan da yake samu, ko yake ciki na koshin lafiya da zaman lafiya? Ba kowa yake kawo wannan ba, domin inda a ce kowa zai riƙa kawo wannan, to babu shakka da tsoron Allah ya shiga zuciya, da an bar ayyuka na ta'asa, da an bar ayyuka na saban Allah, da an kaurace musu, da an kaurace wa zalunci da cutar da juna. To amma rashin kawo wannan a cikin zuciya shi yake jawo irin wannan. Allah ya ci gaba da cewa
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko kuma suna da wasu alloli ne waɗanda suke kare su ba mu ba. La yastati'una nasrahum nasra anfusihim, ba za su iya taimakawa kawunan su ba, wala hum minna yushabuna, kuma ba za a iya kare su daga gare mu ba. Allah subhanahu wata'ala a nan ya ƙara nuna cewa babu wani wanda zai iya kare su daga azabar Allah subhanahu wata'ala ranar haɗuwarsu da shi in ba shi ba. Kuma allolinsu da suke bautawa suna neman kusancin Allah da su ba za su yi musu amfani a ranar ba, babu abin da zai amfanar da su ballantana ya tsirar da su daga azabar Allah. Da ce amlahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wasu ababen bauta waɗanda suke kare su ba mu ba, suke kare su daga azabar Allah, ko za su kare su yayin da azabar Allah za ta sauka, suna da su. La yastati'una nasra anfusihim, ta yaya za su kare su? Su a karan kansu ba za su iya taimakon kansu ba, babu abin da za su iya taɓuka wa kansu na su taimaka wa kansu. To wanda ba zai iya taimaka wa kansa ba, ta yaya za a ce wani ya zo ya taimaka masa? Ba zai yiwu ba. In kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu ضعف الطالب والمطلوب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce an ya ku mutane, an bayar da misali ku saurare shi. Da ladina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar koda kuda ba, wala wijtama'u lahu, koda za su yi taron dangi akan su halicce shi ba za su iya ba. Wa yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, idda kuma kuda zai ƙwace musu wani abu, ba su iya kwato kayansu ba, ba su iya ba, ba za su iya ba. Ga Annabi Ibrahim a.s. lokacin da ya zo kakkarya gumakan, akwai wani wanda ya motsa? Waja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Yayi kwatsa kwatsa da su, ya rugurugu da su, haka babu wani wanda iya motsawa. To wanda ba zai iya taimakawa kansa ba, ta yaya ne kai zai taimaka maka? In ma wani dan adam ka ɗauka, ko mutum ko aljan ko wani abu akan ya taimake ka, shi ma waɗannan musibu sukan same shi. Za ka yi zuwa ka ƙwanƙwasa gidan bokanka a ce ba da lafiya, ba zai iya ganin ka ba. To aka yi shi ya bari ya yi rashin lafiya, ko a ce ‘yan fashi sun shiga sun masa sata, ko a ce ɗansa ya mutu, ko ɗan bokaye da ‘yan tsubu ba sa mutuwa, ai suna mutuwa. To da mai bai iya kare kansa daga abin da baya so ba, kai zai kare ka daga gare shi? Ba sai yiwu ba. La yastati'una nasra anfusihim, ba za su iya taimakawa kansu ba, ballantana su su taimaka muku. Wanda duk ba zai iya halitta ba, to ba zai iya kare wannan halittar ba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Allah ce yanzu kusa hada Allah za su riƙa shirka da ma la yakhluqu shay'an, da wanda baya iya halittar komai, wa hum yukhlaquna, su ake halitta. Wanda ba zai iya halitta ba, ba zai iya baya wannan halittar kariya ba. Wala yastati'una lahum nasran, ba za su iya taimakawa waɗannan halittu ba, wala anfusahum yansurun, ko su taimaki kansu ba. Saboda su kansu suna buƙatar wanda za su taya su. Haka na wani guri Allah ce walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilaykum la yubsirun. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan da kuke bautawa ba shi ba, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimaka muku ba, wala anfusahum yansurun, kuma za su iya taimakon kansu ba. Wa in tad'uhum ila al-huda, ko da za ku kirawo su zuwa ga shari'a, la yasma'u, ba za su ji ku ba. Wa tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, zaka ga suna an yi musu idanuwa kurukuru suna kallon ka amma ba sa gani. Haka wanda ba zai iya mallaka wa kansa komai ba, ba ya da wani katabus a karan kansa, ta yaya zai zama abun bauta? Ta yaya za ku riƙe shi kuna bauta masa? Allah ce walahum minna yushabun, kuma su ba a kare su daga gare mu, wato daga azabar mu. Wato su waɗannan alloli babu wanda zai kare su, su kansu Ubangiji ya so azabta su zai azabta su. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun law kana haula ya alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Allah ce ku da abin da kuke bautawa duk kiraren wutar jahannama ne, ku da abin da kuke bauta duk wuta za ku tafi. Antum laha waridun, dukkan ku za ku shige ta. Law kana haula alihatan ma waraduha, da waɗannan da ku riƙe ababen bauta ne, alloli ne, ababen bauta ne na gaskiya, ba za su shiga ba. Saboda haka dukkan ku da su za ku dawwama a ciki. Shi yasa a wani guri Allah ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratal jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Allah subhanahu wata'ala ya ce uhshurul ladina zalamu azwajahum, ku tattaro waɗanda suka yi zalunci wa azwajahum da ababan haɗin su, da ababan haɗin su su ne shaydanun su, wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da waɗanda suke bautawa ba Allah ba, duk ku tattaro su. Fahduhum ila siratal jahim, ku nuna musu hanyar shiga jahannama. Amma kafin su karasa jahannama, a daka musu tsawa a ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsakatar da su, za a yi musu tambayoyi. A ce da su malakum la tanasarun, ya yanzu ba kuna taimakon junan ku ba, ba kun ce allolinku za su tsaya muku ba, za su tsaya muku lokacin da Allah subhanahu wataala zo kama ku ba, su za su tsaya muku su ƙwace ku gurin Allah. To ya aka yanzu ba kuna taimakon juna ba? Allah ce bal humul yawma mustaslimun, su gaba ɗayan su a yau fa masu miƙa wuya ne su sallama, sun yi san saduda, Sun saranda, sun miƙa wuya, babu wanda zai iya yin wani abu. To wannan inda Allah yake cewa walahum minna yushabun, malamai suna da wajihi biyu wajen tafsirin hum ɗin. Hum ɗin suwa ake nufi da hum ɗin? Wasu sun ce walahum minna yushabun ana nufin hum ɗin kafirai, wato ba a kare kafirai daga gare mu, ba a ba su wata kariya. Wasu suka ce a hum ɗin ana nufin su gumakan, wato babu mai kare waɗannan gumakan daga gare mu yayin da muka so kama su bi musu azaba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah subhanahu wata'ala ce bal a'a, ba haka ne ba, matta'na ha'ula'i wa aba'ahum, mun jiyar da waɗannan da su da iyayensu daɗi, mun jiyar da waɗannan daɗi da iyayensu, hatta tsala alaihim al'umr, har rayuwa ta tsawaita a gare su. Afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, ashe yanzu ba sa ganin cewa mu muna zuwa ga ƙasa muna cinye ta daga iyakokinta. Afahumul ghalibuna, yanzu su ne za su yi rinjaye. Allah subhanahu wata'ala anan yana ambatan dalilin da yasa waɗannan kafirai suka yi wa Allah subhanahu wata'ala kafirci da izgili da taurin kai da bujurewa. Me ya jawo haka har suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suke masa izgili? Me ya jawo haka? Allah ya ce ga abin da ya jawo, bal matta'na haula'i wa aba'uhum hatta tala alaihim al-umr, jiyar da su daɗi da muka yi su da iyayensu har rayuwa ta tsawaita gare su, suna cikin jin daɗi, suna fantamawa, suna zaton cewa wannan da muka yi musu, wannan rayuwa da suke ciki mai daɗi alama ce ta cewa duk wani abu da ake gargaɗin su da shi ba gaskiya bane. In haka ne ya same su mana, kamar da suke cewa mata hazal wa'd in kuntum sadiqin. Ibn Ashur yana cewa haula'i anan tana nufin su kafirai. Yace a istiqra'in da yayi na Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani, ya kula duk inda haula'i ta zo wanda kuma babu wasu da aka ambata a baya da take komawa gare su, to tana nufin Qurayshawa, kafiran Makka. Kama anan zamu ce ishara anan tana nufin umumul kuffar, tana nufin duk kafirai waɗanda suka ƙaryata saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka doge akan kafirci, duk sun shiga cikin wannan haula'i din. Amma lokacin da take sauka, waɗanda suke gurin lokacin da ayat ta sauka, babu shakka su ne farkon wanda za su shiga cikinta. Waɗanda ake magana da su su ne Ƙuraishawa waɗanda suka doge akan kafirci, suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda duk za su zo bayan su su yi irin abin da suka yi, to su ma sun shiga cikin ha'ula'in. Allah subhanahu wata'ala yake cewa abin da ya wajab ya sanya waɗannan kafirai suke dogewa akan kafircinsu da shirkarsu shine mun jiyar da waɗannan mushrikai na Qurayshawa da iyayensu a gabaninsu, mun jiyar da su daɗi, mun ba su tsawon rai, sai suka zaci cewa wannan ni'ima da suke ciki ba abu ne da zai gushe ba. Suka saki jiki, suka miƙe ƙafa, ganin cewa kullum arziki ƙaruwa yake, kullum ni'imar da suke ciki ƙaruwa take. Shi da sai ta sa suka miƙe ƙafa, zukatansu kuma suka ƙeƙashe. Wannan wato talalar da Ubangiji yake musu sai ta ruɗe su, suka ƙi tsayawa su lura da dukkan wata hujja da ake gaya musu akan rayuwar da suke yi mara kyau. Ana gaya musu cewa wannan rayuwa da kuke ba rayuwa bace mai kyau, rayuwar da take cike da shirka da kafirci da saban Allah, ku bari ku dawo ku bi Allah. Su kuma suna ganin ai suna cikin ni'ima, babu wani damuwa tare da su, don menene za a riƙa faɗa musu wannan magana? Saboda haka ba ma za su saurare ta ba, ballantana su yi tunani akan ta. A yayin da suke ganin kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaga musu kafa, ya ba su tsawon rai, ya ba su cikakkiyar lafiya. Don haka in an kawo ayar da take kunshe da gargaɗi da tsoratarwa, sai su riƙa izgili suna dariya. Ma'ana an sha karanta mana wannan jumawa, ba mu ga komai ba. Wannan alama ce da cewa wannan abu da ake faɗa ba ƙarya ba ne. Ba su san cewa wannan abu da Allah yake ba su ba istidraji ne, wato Allah yana musu talala ne, yana saurara musu ne Har su gama cinye duk wani amfanin da suke da amfaninsu na duniya. Kafiri Allah subhanahu wataala yakan buɗa masa arziki, ya bashi jin daɗin duniya, da ma yana da wani alheri da ya taɓa yi a nan ya cinye ladansa. Idan an je lahira ba zai cewa Allah to ai ka ce ai kaza ai kaza, ni ma ai na yi, saboda ka duk da kai na biya ka a can, kamar yadda ya zo a cikin hadisi hadisin Muslim cewa kafiri Allah subhanahu wataala yana saka masa da ni'imomin da yake bashi a nan, shine sakamako. Sabanin mumini, shi mumini Allah subhanahu wataala ya jinkirta sakamakonsa sai a lahira. Saboda ya bashi wannan, amma wannan bashin da ya ni'imomin da ya buɗa masa sai yake zaton cewa ai akan gaskiya yake, kuma wani abu duk da ake ta faɗa duk ba gaskiya ba ne, bai san ta lala bace. Ce wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Allah ce kada waɗanda suka kafirta su riƙa zaton cewa wannan talalar da muke musu alkhairi ce. Tsawon rai yanzu ka kula a duk duniya, wato babu mutanen da suke tsawon rai irin mutanen Europe da America. Saboda yanzu shi yasa wannan corona ɗin aka fi mutuwa a can, saboda tsofaffi sun fi yawa a can, wata man ta fi jiga ta tsofaffi nan da nan kuma su rasu. To haka suna tsawon rai fiye da yadda mu nan ƙasashen mu na Afirka, malaria da waye da waye, gashi ba kyakkyawan kulan lafiya da sauransu, kullun cikin ciwo ake. So wannan tazarar da aka buɗa musu da aka yi, da wannan tazarar da suke samu ta rayuwa suke ruɗa su. Wasu ma a gefe waɗanda su ma suke cikin hauka irin nasu, su ma sai suke ganin a to kuna cewa kaza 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 kaza, saban Allah yana jawo kunci, yana jawo kaza kaza, su waɗancan ba kun ce kafirai ba ne, to ya aka yi su suke samun kaza, suke samun kaza, suke samun kaza. Ba san cewa ta lalace Ubangiji yake musu ba. Kai mumini Ubangiji subhanahu wataala yakan cafke ka yayin da ka saba masa, sai ya cafke ka. Da wannan cafkar ta zama maka wa'azi, kuma sannan akan kare maka zunubinka. Wannan sunnar Allah gangane da mumini ce, amma ba ga kafiri ba. Kafiri Allah buɗa masa yake yi, Allah buɗa masa yake. Shi ko mumini yayin da yayi wani abu sai Allah ya takura masa. Haka sunnar Ubangiji take game da kafirai. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Kaga maimakon a kama su sai Allah ya buɗe musu ƙofar komai, bayan gashi an yi musu wa'azi sun yi watsi da shi. To wannan sunnar Allah ga kafirai, a bambance tsakanin sunnar Allah subhanahu wataala ga kafiri da kuma sunnar Allah ga mu'mini. Sunnar Allah ga mu'mini yayin da ya saba wa Allah to zai ga sakamakon saban a tare da shi, kamar yadda in yayi biyayya zai ga sakamakon biyayyar. Wannan sunna ce ta Ubangiji dangane da mu'mini. Sai a jarabe shi da cututtuka, a jarabe shi da talauci, a jarabe shi da rashi da waye da waye, wanda wannan kuma yana kankare masa zunubinsa, sannan kuma yana sa ya farka ya koma ga Allah. Wani yana cikin yalwa baya tuna Allah, amma da ya shiga cikin kunci sai ga ya fara tuna Allah, ya koma ga Allah yana tuba. To wannan kaga akwai hikima a cikin yiwa mumini. Sannan rashin lafiyar nan tana kakkabe masa zunubai har ya je ga Allah, watakila duk abubuwan da yayi a nan duniya Allah ya kankare masa su. Allah ya kankare masa su. Yanzu irin in ka duba da irin rayuwar marigayi Saddam Hussein, irin yadda rayuwarsa ta cika da kashe-kashe da saban Allah da takurawa masu addini da sauransu da sauransu. Ka duba kuma ƙarshen yadda rayuwarsa ta kasance. Allah ya jefa shi cikin wani hali na kaskanci na wulakanci, sai gashi kuma ya koma ga Allah kullum da Qur'aninsa da dardumarsa, yana na fulfulu, yana karatun Alƙur'ani, ya bar gemu har zuwa lokacin da za a kashe shi da Qur'aninsa a hannunsa. To tana yi wa Allah ya bashi wannan damar dan ya rage masa nauye-nauyen da suke kansa. Ba mu san ya yake a gurin Allah ba, amma dai zahiri abin da muka gani, har Allah ya bashi damar mutuwa da kalmar shahada, ya bashi cikawa da kalmar shahada. To kaga wannan wani abu ne wanda watakila wannan kuncin da ya shiga da wannan halin da ya shiga, Ubangiji ya sa masa su don ya kakkaɓe masa, ya rage masa nauye-nauyen da suke kansa. An je hisabi abubuwan su zo masa da sauƙi. To amma su kafirai Ubangiji barin su zai yi cikin ni'ima, cikin jin daɗi, su kuma sai su ci cewa alkhairi ne. Wani ma can a gefe saboda sakarci sai shi ma su ci cewa alkhairi ne, har ma ya riƙa ganin cewa to kwaikwayon rayuwarsu shi zai samu ma mu samu irin abin da bai san cewa mu'mini sai dai kafir cewa zai ya koma cikin su.
Amma in yana da a matsayin mumini, to ya sani sunnar Allah dangane da shi ba irin tasu bace. Shi yasa Allah ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Imam Malik yana cewa min ashaddil bala al-imla'u fil ma'asi. Yace ana cewa min ashaddil bala, yuqalu inna min ashaddil bala al-imla'u fil ma'asi. Yana daga tsananin bala'i da Allah zai jefa mutum bawansa mumini a ciki. Allah ya daga masa kafa, ya saurara masa, amma cikin saban Allah. Saboda haka yayi ta ganin komai baje-baje, amma fa cikin saban Allah. To ci wannan bala'in yafi komai. Ibn Rushd al-Jadd a cikin Al-Bayan wa Tahsil sai ta aliki akan wannan magana ta Imam Malik, yake cewa wannan abu haka yake a sarari, kuma abin da zai ƙara ƙarfafa wannan magana faɗar Allah da yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah ce muna saurara musu ne dan su ƙara laifi, su ƙara. Saboda haka zaka ga wani Allah ya daga ya jinkirta rayuwarsa, yayi tsawon rai, amma kuma duk cikin saban Allah, cikin halakar da mutane. Wataƙila wani kaga cewa malami ne amma na bid'a, yayi tsawon rai, amma kuma cikin barna, kullun cikin gina mutane akan bid'a da assasa bid'a da yaƙin da yakan sunna. To kaga wannan ba alheri ne gare shi ba. Yake cewa to wannan shi yafi komai bala'i, Allah ya jinkirta wa mutum rayuwarsa amma kuma cikin saban Allah. To shine Ibn Rushd yake cewa fala shay'a ashaddu 'ala al-'abd min al-izdiyad fil ithm al-mujib li sakhat ar-rabb. Babu wani abin da yake da tsanani akan bawa, babu wani abu mai tsanani ga bawa kamar Ubangiji subhanahu wataala, kamar ya ta ƙara laifuffuka waɗanda za su jawo masa fushin Allah subhanahu wataala. Domin ya cika, domin bawa idan Allah ya jarrabe shi a dukiyarsa ko a jikinsa, in ya yarda da kaddara Allah, ya miƙa wuya ga Allah, ya yi haƙuri, sai ya samu ladan wannan jarraba da aka yi masa. In kuma ya kasa haƙuri, to alal aƙalla an tsare shi. Inda da dukiyar yake saban Allah, yanzu ba dukiyar, kaga saban Allah ya dakata. Idan da gangar jikinsa yake amfani, da ƙarfin jikinsa da lafiyarsa yake amfani wajen sabawa Allah, to yanzu da Allah ya jarrabe shi da wata cutar da ta dunkusar da shi, kaga nan ma saban Allah ya dakata. To kaga nan ya fi masa alkhairi akan da a sake shi da lafiyarsa da dukiyarsa ya ta sabawa Allah, ya ta sabawa Allah, ya ta. To wannan shine al-ibla'u fil ma'asi, al-ibla'u fil ma'asi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Waɗanda suka ƙaryata ayoyina, suke ƙaryata ayoyina, to za mu musu talala, za mu jinkirta musu ta inda ba su zato. Wa umli lahum inna kaydi matin. Ina musu talala amma kaidina yana da ƙarfi sosai. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya jinkirta musu har suka kai wani lokaci cikin saban Allah, in an zo lahira kuma za su riƙa rikici da ababen bautarsu, waɗanda suka bautawa suna cewa ba ruwansu da su, su kuma suna cewa su suka batar da su. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Allah ce ranar da za mu tara su da abin da suke bautawa ba Allah ba, Allah ce da su a antum adlaltum ibadi haula, ku ne kuka batar da bayina waɗannan, wato ku ne wato kuka ɗauki alhakin batar da waɗannan bayin nawa, amhum dallus sabil, ko kuma su a karan kansu suka bace. Qalu subhanaka, sai tsarki ya tabbata gare ka, ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika awliya, ba zai min awliya, ba zai yi ba mu riki wasu masoya a majibinta ba kai ba, walakin matta'tahum, sai dai abin da ya ja su zuwa ga bata, ka jiyar da su daɗi, wa aba'ahum, ka jiyar da iyayensu daɗi, hatta nasu dhikra, har suka manta tuna ka da wa'azin da ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, wa kanu qauman bura, suka zama mutane halakakku. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa bal matta'tu haula'i wa aba'ahum hatta ja'ahum al-haqq wa rasulun mubin, walamma ja'ahum al-haqq qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Allah subhanahu wataala ce bal matta'tu haula, A'a, matta'tu haula, na dai jiyar da waɗannan daɗi ne, wa aba'ahum, da iyayensu, hatta ja'ahumul haqq wa rasulun mubin, har gaskiya ta zo musu da kuma manzo mai bayyana gaskiyar. Walamma ja'ahumul haqq, lokacin da manzo ya zo musu mai bayyana gaskiyar nan, ya zo da alqur'ani, qalu hadha sihrun, sai suka ce ai wannan sihiri ne, wa inna bihi kafiruna, mu mun kafirce masa. To wannan shine bayanin da Ubangiji subhanahu wataala yake yi na dalilin bijirewar kafirai da dalilin doge wasu akan kafirci, wanda irin wannan rayuwar jin daɗi da holewa ita take wato jan wasu har suke tsammanin cewa kafirai inda ba akan gaskiya suke ba, to ai da Allah ba zai ba su abin da ya ba su ba, wanda sunnar Allah kuma ba haka take ba. Wannan ta lalace ta Ubangiji yake musu. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce afala yarawna annana atil arda nanqusuha min atrafiha, ashe yanzu ba sa ganin cewa muna zo wa ƙasa, sannan nanqusuha min atrafiha, muna cinye ta daga iyakokinta kaɗan kaɗan. Afahumul ghalibuna, yanzu ne za su yi rinjaye. To wannan aya akwai tafsiri daban-daban na malaman tafsiri da suka yi mata. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa kafirai, yanzu su kafirai ba su ga yadda muke ba wa musulmi nasara ba, muke taimakonsu, suna cin garuruwansu da yaƙi, suna cinye garuruwansu da yaƙi, suna shigar da musulunci garuruwan, suna dawowa ƙarƙashin daular musulunci, wanda kullum ƙasashensu suna raguwa, ƙasashen musulmi na ƙaruwa. Wannan ba zai zamo musu izina ba su ji tsoron cewa Allah subhanahu wataala zai ɗora musulmi gaba ɗaya akan ƙasashensu kuma ya murƙushe su. Wato kamar ishara ce Ubangiji yake yi. Kaga ayar Makkiya ce, aya ce Makkiya, a Makka aka saukar da ita, ba a Madina ba. Kuma futuhat, cinye ƙasashe da garuruwa da yaƙi ba su samu ba sai bayan ma da aka shar'anta jihadi. Sana aka fara yaƙi, shi ma da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kare kansa yake ta yi, a kawo masa hari nan, a kawo masa hari can, ya ji labarin za a kai masa hari ya tura rundunarsa, haka aka yi ta yi. Amma daga lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Umar, har zuwa lokacin Sayyidina Usman, a waɗannan khilafa ai lokacin ne aka zo aka yi ta cinye ƙasashe da yaƙi, aka yi ta cinye ƙasashe da yaƙi. Daular Farisa ta rushe, da yawa daga cikin ƙasashen da suke ƙarƙashin daular Romawa ta dawo, suka dawo ƙarƙashin daular musulmi, kamar Sham, kamar yankin Sham, yankin Iraki yana da cikin ƙarƙashin daular Farisawa, wannan shi ma da ƙarshe ya dawo cikin abin nan. To wannan cin nasarori kaga rage iyakokin ƙasashen abin nan ne. To wannan shine nan qusul arda min atrafi hadin da Allah ya faɗa. Yana ba su ga yadda Allah yake shigowa yana cinye ƙasashen su da kan iyakokin su kadan kadan ba. Kamar wannan albishir ne Allah yake yi wa musulmi a lokacin, cewa su yi haƙuri da wannan matsawa da gallaza da takura da ake musu. Ɗayan su baya iya fitowa ya je ya biya buƙatarsa face ya gamu da abin da zai bakanta masa rai a Makka. Ku yi haƙuri, akwai lokacin da zai zo waɗannan kafiran gaba ɗaya Allah zai riƙa cinye ƙasashe su, sai gashi an cinye Makan gaba ɗaya ta koma ƙarƙashin daular musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa daula a Hijaz gaba ɗaya. Sannan aka zo sahabbai suka yi ta shigo ƙasashe, suka yi ta ciwo ƙasashe, ga kafin ka ce mai cikin ƴan ƙanƙanin lokaci, ƙasa da rubu'u qarn, sai gashi musulunci yana neman ya mamaye rabin duniya. Ya shiga Afirka, ya shiga Europe, har wasu sahabbai ana binne gawarsu a Turkiya, wasu sun shigo har cikin ƙasashen Afirka, jiran ƙasar Masar, ƙasar Sudan, ƙasar abin Tunisia da sauransu. To kaga duk wannan Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa wa kafirai a lokacin abin bai faru ba, amma su tuna cewa Ubangiji zai yi wannan. Wasu suka ce wannan shine abin da ake nufi da tafsirin ayar. Wannan an ruwaito daga cikin ruwayoyin da aka yi daga Abdullahi dan Abbas akwai wannan tafsirin. Hakanan akwai ruwaya daga Dhahhak da Al-Hasan al-Basri. Kuma wannan shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da Az-Zajjaj a cikin littafinsa Ma'ani al-Qur'an, shine tafsirin Al-Wahidi a cikin littafinsa Al-Wajiz, Tafsirin sa Al-Wajiz shine tafsirin Al-Baghawi da Zamakhshari da Qurtubi da Baydawi da Shaukani da yawa daga cikin malamai. Wannan tafsirin suka tafi akan sa cewa futuhat ayat take magana na atil ardan qusum min atrafiha shine shimfida futuhat da za a yi wanda za a riƙa cinye ƙasashen kafirai su dawo ƙarƙashin musulunci. Abinda zai ƙarfafa wannan tafsirin shine ƙarshen ayar afahumul ghalibun, yanzu za su yi rinjaye. Kaga ya nuna kenan akwai galaba, akwai fito na fito wanda wani zai yi rinjaye a ciki. Waye zai rinjaye, ku ne ko ni da manzanni na, inji Allah. Babu shakka Allah shi zai rinjaye, la aghlibanna ana wa rusuli. Ibn Atiya yake cewa to wannan dole wasu sai suka ce muƙaddara wannan ayar kenan ta sauka a Madina, tunda ba a fara cin ƙasashe ba sai da aka shiga, sai da aka farlanta jihadi. Amma wasu suna cewa wannan ba dalle ba ne sai an ce ta sauka a Madina. Da wannan tafsiri ana iya cewa bushara ce Allah subhanahu wataala yake yi wa mu'minai. A tafsiri na biyu wasu kuma suka ce wannan ana musu ishara ne akan cewa sun gafala da sunnar Allah subhanahu wataala, ba su yi la'akari da sunnar Ubangiji ba a cikin halittarsa. Ai Allah yana da sunna ta hallakar da al'ummomin da suka ja, ba su duba ba suka ga yadda Allah subhanahu wataala ya hallakar da al'ummomin da suka karyata manzanni, ya kawar da su daga bayan ƙasa. Sai ne nan kusa min atrafiha, ana ta rage su, aka hallakar da mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen annabi Lut da mutanen annabi Shu'aib, ai wanda suna yawo suna wucewa ta cikin garuruwan su, ba su ga yadda Allah yake ta kashe su ba, da yadda suka saba masa, a kawar da su, a kawar da su. Kaga Allah subhanahu wataala yana musu ishara zuwa ga sunnarsa a cikin al'ummar da ta gabata. Saboda na'til arda nanqusuha min atrafiha, ana nufin al'ummu da suka karyata manzanni da Allah ya ta halakarwa, ya halakar da waɗannan, waɗannan masu su ya halakar da su, ya halakar da su, ya halakar da su. Ibn Kathir yana cewa wannan shine abin da mafi kyan abin da za a fassara ayar da shi, a fassara shi da ayar da take cikin suratul Ahqaf, walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna alayati la'allahum yarji'un. Hakika mun halakar da waɗanda alƙaryu da al'ummu da suke gefen ku, kuma muka sarrafa ayoyi la'allahum yarji'una, ko sa dawo kan hanya. Shanqiti rahimahullah yayi ta'aliki akan wannan tafsiri na Ibn Kathir, ya ce wannan tafsiri na Ibn Kathir haka yake, kuma in aka duba istiqra'in ayoyin Alqur'ani za a ga suna nuna haka. Yace saboda haka abin da ayar kenan take nufi shine kafiran Makka shin basu da waɗanda suke tafiya akan hanyar su ta ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallama ba su ga yadda muka riƙa halaka waɗanda suka gabace su ba, wanda suka karyata manzannin Allah, mutanen annabi Nuhu, annabi Salih, annabi Lut, annabi Shu'aib da sauran annabawan da suka aka karyata su, muka halaka su, ƙarshe suka zama labari. Shine abin da ake nufi, afala yarawna ko afala ko haka ne ko afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Ashe ba su ga yadda muke zuwa muna cinye ƙasa da kan iyakokinta ba, suka ce har ma suka ce min atrafiha, ba a ce min tarafaiha ba, ce min atrafiha, wanda yake nuna ta ko'ina an samu wannan halakarwar Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawar da su. To wannan shine tafsiri na biyu, cewa al'ummomin da aka halaka su Allah yake magana ana. To wannan kuma zai kawar da fadar Allah afahumul ghalibun da Allah ya ce afahumul ghalibun, yanzu za su yi galaba. Tunda galaba yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala koyaushe yana tare da al'umma, yana tare da mu'minai, kuma mu'minai su suke galaba. La aglibanna ana wa rusuli, da Allah da manzanninsa su suke yin galaba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halaka waɗancan, kuma da kuke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ku fi ƙarfin Allah ya halaka ku ba. Ahum khairun am qaumu tubba walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Allah ce ku kuka fi ko mutanen Tubba da waɗanda suka gabace su, ahlaknahum ai mun halaka su. To ku kuka fi su har da ba za a halaka ku ba. In kuka duba ma ai su sun fi ku da abin da kuke takama da shi, to su sun fi ku. Kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Ce sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su raya ƙasa, sun fi su gina ƙasa, amma duk abin da suke aikata bai tsinana musu komai ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce sawaka ku za ku yi rinjaye ko mu za mu yi rinjaye. Wannan fassara ta biyu, akwai fassara ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, wanda insha Allah a karatun gobe za mu ambace su.
Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.